Dakata, kar ka wuce wannan bidiyo. Sabon app ne da nake amfani da shi nake samun kuɗi, kuma da zaran kai rijista da app ɗin su zaka samu coins guda 500. Amma abin da ya fi jan hankali da wannan app shine idan ka tara coins guda 500 zaka yi exchanging nashi zuwa naira. Kaga kenan coins guda 500 ya kama ₦5,000 a kuɗin Najeriya. Kuma mafi girman abin burgewan shine zaka iya kai self referral, ma'ana ka gayyaci kanka da kanka. Kaga kenan ko baka da team a ƙarƙashin ka, zaka yi amfani da wannan sabon app ɗin da zan muna bayani akan shi kake samun kuɗi ta hanyar sa. Wannan ba labarin ƙarya bane, ni ma ina ciki yanzu haka. Mutane suna amfani da shi suna cire kuɗi lafiya lau. Amma kafin mu ce kai tsaye da bidiyon, idan ka ce na farkon zuwa wannan channel, ka tabbatar ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka like wannan bidiyon, sannan kuma kai wa ƴan uwa sharing domin ƴan uwa su gani wannan bidiyo su amfana. Ok, da farko akwai link na ajiye muku a description na wannan bidiyo ko kuma a wurin comment. Za ku samu link da ku yi rijista da wannan website ɗin. Kai tsaye da kun danna link ɗin zai kawo ku nan inda za ku zo ku yi rijista da wannan website ɗin. A nan gurin zai buƙaci ku sa, idan kuna Najeriya sai ku zaɓi country code ɗin ƙasar ku, wato Najeriya. In kuma ba a Najeriya bane, ga wani arrow na a nan gurin, sai ku danna ku zaɓi ƙasar ku, sai ku zo ku saka lambar da za ku yi rijista da ita a nan gurin. Misali zan sa wannan number. So a number ku cire zeron farko a number, misali ga nan 080, sai in cire zeron farko kamar haka, sai in danna inda aka ce wajen da aka SMS ɗin nan, code ɗin nan, a domin su turo maka code, sai ka danna akai kamar haka. So sai ka jira su turo maka code a shi number. So za ku iya ku sayar da fara masu layuka da yawa, za ku yi amfani da wannan hanyar a ta turo muku OTP. Kuna
Annabi Muhammadu.
In ga wata yau tana cikin ƙasan waya, sai ka je ka cikin wannan code ɗin, kira suke wani gurin kuma su turo saƙo. So a waya ba ta hannu, amma yanzu zan yi ticking na wannan code ɗin da suke kira. Ok, kamar yanzu gani ga na sa wannan OTP ɗin da suka turo, amma mafi yawanci kira suke, amma kuma wani lokacin suna turo saƙo, sai ka ɗauka ka kwafa kawai. Bayan ka sa code ɗinka kawai, sai ka zo kana akan next step ɗin nan. Dan kana akan next step kamar haka, zai buƙaci kai creating na password wanda za ka riƙe amfani da shi a shi wannan website ɗin. So za ka zo ka creating na password. Misali zan sa wannan password ɗin, bari in cike abin da ka sa a nan shi za ka maimaita, ko lambobi ne guda shida ko takwas za ka yi ka amfani da shi ka sa. So bari in zo in creating na password a nan a domin in cike. So bayan ka creating na password, za ka zo ka sa wannan captcha ɗin da suka baka a nan gurin. Ga nan ya bani HARQ, amma kai ya danganta wanda zai baka, kowane kala zai iya baka. So bari in sa captcha ɗina, ga nan ya bani H, sai na sa H a nan gurin, sai na sa A R da babban baƙi, sai Q kamar haka. Sai ka zo ka danna akan register button ɗin nan. Kana danna akan register button, za ka ga register ka tayi successful. Za ka iya kai saving na password naka in kana da buƙata. Za ka sun baka coins ɗin su guda 500. So ga nan wannan PD card ɗin nan, ga nan sun baka bonus ɗin da suke bayarwa. So dole sai ka amfani da invitation code, in ba ta link ba kenan. Kana register su baka wannan welcome bonus ɗin na coins ɗin su guda 500. So wanda idan ya kai 2,100 za ka yi kai exchange nashi. So za ka zo ka danna open app, ko kuma za ka zo ka shiga Play Store. Wasu suna app ɗin nasu yana ba su matsala. So sai ka zo ka shiga Play Store, ka danna akan get is Play Store ɗin nan, zai kai ka Play Store a wasu wayoyi. Amma mafi yawanci idan ka danna kan get Play Store ɗin ko open your app, so baya buɗewa, baya buɗewa. Idan app ɗin bai buɗe baka, bai baka damar ka download nashi a nan wurin ba, sai ka zo ka fita, ka yi minimizing kawai ka fita da ka yi register ka, sai ka zo ka shiga Play Store. In kuma App Store, in kuma iPhone ne, sai ka shiga App Store. So ga na shiga cikin Play Store kamar haka. Za ka zo wajen searching ɗin nan, da wajen searching na app, sai ka danna alamar search button, sai ka zo ka danna akan, ka zo ka sa PD card. Wannan abin za ku sa, gashi nan, kun ga dai ya nuna fanda abin nan ne waye waye, amma kawai PD card zan sa. Na sa, gashi nan na sa PD a nan, sai na zo na sa card kamar yadda kuke gani. PD card gashi nan ya fito. Kana sa PD card za ka gan shi a nan gurin. Wannan shine icon na app ɗin game da gani. So ga nan, ga icon na application ɗin nan haka, na riga na yi install nashi. So yanzu zan buɗe shi kamar haka. So yanzu zan buɗe shi kamar haka kamar da kuke gani. So ga na buɗe shi. So bayan ka buɗe shi, abin da zaka yi shine, misali in kuma ta app ɗin ka shigo, a zaka iya zan yi skipping a nan gurin. Idan kuma ta app ɗin kake so ka register, zaka danna akan create account, amma ta link ɗin yafi sauƙi. A nan gurin sai ka sa lambar ka, sai ka zo ka sa, ka danna akan send verification code ɗin, za su tura maka verification code. Wannan zan ajiye muku abin nan, a invitation code wanda za ku sa wajen invitation code ɗin domin ku samu wannan welcome bonus ɗin da suke bayarwa na coins guda 500. Wannan suke a invitation code da kake gani a jikin screen, zaka iya ka amfani da shi. In kuma ta link ka bi, ba ruwanka da wannan invitation code ɗin. Sai ka zo ka create na password, sai ka zo ka danna shi ma sign in kamar haka. So misali ni zan zo, na riga na kasance na create na account, kawai login zan zo in yi, sai na zo ne login na account ɗina kamar haka. So bari in login na account ɗina kamar da kuke gani. So shi ma idan zaka yi login na account ɗinka, so ya zama wajibi ka cire zeron farko a wajen login. In zaka sa number, sai ka sa wannan password ɗin da ka ƙirƙira, sai ka zo ka sake sa captcha. Gashi nan ya baka. So gashi nan zai baka irin naka. So gashi nan ya bani YIL sai 6. So gashi nan na sa 6, sai yanzu in danna akan sign in.
Idan kana kan sign in, za ka ga login successfully, shikenan ya shigo da kai cikin dashboard na app ɗinka. Yanzu abin da ya rage maka shine ka fara aiki kake samun kuɗi. So zan danna akan skip. Bayan na danna akan skip kamar haka, so daman task ake yi a kullum, kowace rana akwai aikin da ake sawa da ake so ka yi. Zaka zo ɓangaren nan da aka sa task, wannan ɓangaren na task shi zaka zo ka taɓa domin ka fara aiki, ka fara samun kuɗi. So task na farko akwai daily sign in da ake, wanda zai baka ₦10 kowace rana. Idan kana shigowa zaka ke daily sign in, za su ke baka ₦10. Nan kuma idan ka yi inviting na friends users guda ɗaya, za ka claim na wannan ₦50 ɗin. Sai kuma wannan idan sun yi posting ne, zaka je ka danna akan post ɗin da suka yi, ka danna. Misali zan danna akan go ɗin nan, misali sign in, daily sign in da ake, sai ka danna akan check in kamar haka. So kun ga na yau Wednesday go, sun ce Wednesday, ga nan nayi na yau, ga kuma welcome bonus ɗin da suka bani nan na a nan gurin. Za ku ga yana tara mu duk coins ɗin da na tara, zan a nan za a ke tara mu. Idan ya kai 2,500 zan redeem nashi. Nan kuma idan na invite na friends, kawai zan danna akan go ɗin nan, sai yanzu in danna akan invite your friend, invite now ɗin nan. Idan na danna akan invite now, kamar da na gaya muku a farko, ana iya a save referral ga masu layuka da yawa kenan, saboda suna tura OTP. Idan kana da layuka 150, za ka yi ka amfani da shi ka ta rijista da kanka, kana samun kuɗi a zaune a gidanka. So akwai cloner da ake amfani da ita, masu yan mining, yan baiwa kenan, sun san yadda ake cloning na app. Masu mining, in ma baka sani ba, ka shiga Play Store kai searching kowace kalar cloner ne, multi space a app ɗin da zai baka damar ka ajiye app da yawa kake cloning nashi domin ya dan bambanta IP ɗin wayarka. Za ka yi ka amfani da wannan app ɗin kana cloning, kana register kowanne ka ware kamar register da number ka, kai receiving na OTP, kake register da kanka, kana samun wannan coins ɗin. So akwai coins 30 da suke baka, akwai kuma wani kuɗi da ke taruwa a naira a dashboard naka in kai inviting kenan. Wannan coins ɗin su ne, amma coins ɗin yana da tsada sosai. So wannan ɓangaren daily task kenan, kamar da wannan na farkon kenan. Ga kuma wani task a nan a na biyu kenan. Shi kuma wannan idan mun a misali idan an yi transaction, misali kowane kaga ta ya cire kuɗi ya abun nan, zaka ci wannan task ɗin. Ga nan coins 100, nan kuma coins 800. Nan kuma idan ka je kai following na shafin su, zaka samu coins 20. Kana danna akan go ɗin nan, kawai zai kai ka na cikin shafin su na Facebook ko kuma YouTube ko ma ina ne. Kana danna, kana zaka yi following nasu ne kawai ka abun nan, shikenan zaka ga wannan a task ɗin yayi, zaka ga ya maka good kamar haka kenan. Kun ga ya ɓata kenan, yayi good. So kullum ana sa task, kullum zaka ke shigowa irin nan wurin, amma shi wannan ba wai kullum ake sa ba. Nan gurin na farkon nan ɗin daily task shine ake sa kullum. Ga kuma weekly task nan, shi kuma duk sati ake sa task a nan gurin. Zaka ga gashi nan, nan kuma coins 300 ne. Misali in ka sayar da gift card ɗin, idan ka samu gift card ka sayar, shine wannan zaka zo kai wannan task ɗin. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci sosai. So misali bayan ka tara coins ɗinka, kana buƙatar ka sayar, ka exchange nashi a ya koma naira, zaka zo ka danna inda aka ce popular tools nan wajen panda zone ɗin nan, zaka zo ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka, zaka ga coins ɗin nan na ɗan haɗa da wani task, zaka ga ya koma coins 530. Kowace rana fa ake shigowa ake abun nan. Misali in kan abun nan ɗinka ya kai irin coins 2,500, shine minimum abin da aka yi exchange nashi ka cire. So zaka zo ka danna akan PD exchange nan, dole sai kai exchange nashi sannan zaka iya kai redeem. So zaka zo ka danna akan PD exchange kamar da gani, minimum 2 5 pound. So shine yake a matsayin coins 2,500, point ɗinsu kenan, shine yake a matsayin $5, wanda idan kai exchange nata, kana yin exchange nata kamar yadda na yi a farkon bidiyon nan, kun ga dai yadda aka yi exchange nashi, za ku ga yana processing, amma bai gama, bai riga ya successful ba. Yana yin successful ɗin nan, misali shi wannan point ɗin yana mazaunin $5 ne. Su kuma a naira a yadda za su baka shi, kasancewar kai ɗan Najeriya ne, a naira za su bar maka shi a naira $5. Idan ka lissafa $5, kaga ta fi ₦5,000, amma kai za su bar maka shi ne sa kasancewar akwai wani ta yiwu akwai wani fee da suke ɗauka ne wajen exchanging ɗin, amma kai a matsayin $5 za ka yi receiving nata. So kana danna exchange, shikenan ka riga kai exchanging nashi, za su baka damar ka yi abun nan. Ka zo akwai dai na farko bidiyon, ku tsaya ku kalla bidiyo na farko wani tutorial. Kana danna akan submit, za ku ga kuɗin naka suna processing, za ka ga sun ajiye maka shi a wajen balance naka a nan gurin. A nan gurin za su ajiye maka shi. Bayan sun ajiye maka shi, za ka zo ka redeeming, za ka zo ka danna misali a nan, za ka zo ka danna. So za ka zo ka danna akan, bayan ka yi exchange nashi kenan, za ka zo ka danna akan wajen PD account a domin ka yi tura shi zuwa bankin ka na Najeriya. So za ka zo ka danna akan PD account kamar haka. So za ka ga ainihin actual point ɗin da yake idan sun gama ka sayar an karɓa. So akwai wajen redeem. So ga wannan nan wajen redeem, za ka zo ka danna akan redeem kamar haka. Idan point ɗin naka ya kai, sai kai adding na bankin ka a nan wurin. So minimum amount ɗin da zaka iya redeeming shine coins guda 1,000. So minimum abin da aka yi redeeming coins guda 1000 ko kuma in ce ₦1,000, zaka zo ka danna add to bank ɗin card nan, sai ka zo ka yi adding da bankin ka. Misali Opay ne, PalmPay ne, First Bank da dai sauransu. Akwai bankuna da dama wanda zaka yi amfani da shi, sai ka yi adding na bankin ka. Kana yin adding, za su baka dama kana yin adding ɗin, za su baka dama ka redeeming na kuɗin ka, ka cire successfully ba tare da wani ɓata lokaci. Wannan hanya ce ingantacciya. Idan mu haɗe da ku a bidiyo na gaba, idan tambaya ajiye a comment section.
Let the